Ɗan kwantaragi Mai Dalili, ka sani a yau babu wani ɗan Nijar mai hankali wanda zai yarda da wa'inga labarai naka wanda suke cike da son rai. Assalamu alaikum al'ummar Nijar, maza da mata, ina yi mana fatan alkhairi. Allah ya haɗa kan muri guda, ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasar mu ta Nijar. Jinjina ta musamman ta ban girma ga dukkanin ma'aikacin Nijar ƙarƙashin jagorancin shugaba adali, baban talakawa, wanda ya zo don ya cici al'ummar Nijar, mai daraja General Abdulrahman Tchiani, da shi da makaraban shi na CNSP gaba ɗaya. Allah ya tsare mana su. Al'ummar Nijar, kuna tare da naku Abba Khalid. Muna cikin shirinmu na walwale maganganun ɗan gudun hijira, ɗan kwantaragi, yaron Turawa Mai Dalili, da shi da iyayen gidan shi da kwambaganin shi na bisa Facebook masu rubuce-rubuce da sharrince-sharrince, wanda suka zaɓi su faranta ma Turawan yamma rai, su watsa ma ƙasarsu ƙasa a ido, wa'inda suka zaɓu su yi aikin Turawan yamma su biya su domin su juya ma ƙasarsu, ma'aihuwarsu, inda iyayensu suke a yanzu, su juya mata baya, ƙasarsu ta Nijar. Allah ya shirye su idan masu shirya ne. Mai Dalili, bari mu tuna maka son ranka a cikin wannan bayanai naka. Kana magana an koro mutane daga ƙauyuka, ta'addanci ya dame su. To, kana magana ta'addanci, bari mu fara daga ƙasar Najeriya makwabciyarmu, inda suke ikirari suna tutiya su demokradiyya suke, ba mulkin soji ba suke. Yau a Najeriya akwai jihohi fiye da biyar suna barazana, suna fuskantar barazana na ta'addanci. An koro talakawa da dama daga ƙauyukansu. Najeriya fa, ƙasar da suke ikirarin su 'yan demokradiyya ne. Bar Najeriya, mu tafi Cote d'Ivoire. Yau ƙasar da take cika baki ita 'yan demokradiyya ne, tana da kariya. Yau wani yanki na Cote d'Ivoire 'yan ta'adda sun hana su zaman lafiya. Mu bar Cote d'Ivoire, mu koma ƙasar Mauritania, ƙasar demokradiyya, wani yanki tana fuskantar barazanar ta'addanci, an koro mutane daga ƙauyuka. Mu bar Mauritania, mu koma ƙasar Benin, wani yanki na Benin, ƙasar demokradiyya, 'yan ta'adda sun hana su zaman lafiya. Saboda haka babu wani mai hankali da zai zargi baban talakawa Abdulrahman Tchiani akan cewa wani yanki ana fuskantar ta'addanci ya ki ɗaukan mataki. Wannan ƙarya ne. Talakawan Nijar sun san abin da suke, al'ummar Nijar sun waye, ba al'ummar jiya ba ne. Ta'addanci babban abu ne, suna da ɗarmin gindi, Turawa ne iyayen gidansu ke taimaka musu, suke kama musu. Saboda haka baban talakawa Abdurrahman Tchiani yana bakin ƙoƙarin shi. Hasali ma uwa uba, yau yankin Tchiani ma'aihoshi akwai wani yanki wanda babu nisa daga gare shi wanda 'yan ta'adda suna barazana. Kenan ba kasawa ba ne, babanmu yana bakin ƙoƙarin shi. Ba mu da lokacin sauraron ka. Babu wani ɗan Nijar mai hankali wanda zai yarda da wa'innan bayanai naka na ƙarya. Ƙasashen da yau suke ikirarin suna da ɗan gindi daga Turawa suna fuskantar ta'addanci. Saboda haka mai girma General Tchiani da talakan Nijar, mun kai kukanmu wurin Allah, Allah ya ba mu kariya da taimakon shi da taimakon al'ummarmu da haɗin kanmu da addu'o'inmu. Wannan shine abin da muke fata. Isa Musa Abba Khalid. Assalamu alaikum.